Kwanan nan an yi rasuwa, ɗaya daga cikin dattijai ya mutu, wanda da dama mutanen suna da sabanin ra'ayi shi. Suka dinga maganganu da rashin hankali, da nuna da rashin hankali, da sunan aƙida, da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, la tasubbul amwat, kada ku zagi matattu. Cewa ya al amwat, duk wani mamaci ya shiga, ko musulmi ko kafiri ko namiji ko mace ko yaro ko babba ya shiga. Saboda wannan Allah istighraqiyya ce lil jins, ta game dukkan wani mamaci. Zaka wanda yake da imani ya san me mutuwa, akwai wani nau'i na rahama a gare shi ga wanda ya mutu. Haka fa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani irin cutarwa ne kafirai ba su masa, sun masa. Amma ran da aka samu dama a kansa a yaƙin Badar, aka kashe su, aka tattara su a cikin rijiya, me ya ce musu? Cikin alhini yake ce musu, yanzu abin da na gaya muku ya tabbata gaskiya ne? Ba zagin su abin da nake gaya muku ya tabbata gaskiya ne. Hasaba suke cewa annabin Allah suna jin ka ne, ya ce ku ba ku fi su ci. Da haka yana da kyau mu fahimci wannan. Akwai abin da ake cewa a wato kyawun mu'amala. Addinin musulunci kamar yadda zaka ce ya zo da aƙida wanda zaka ƙudurce ta ƙwarai, to kuma ya zo da mu'amala. To me yasa zaka ɗau aƙidar ita kaɗai ka bar mu'amalar ka watsar da ita a gefe? Duka ake haɗawa. Kuma mu dinga tantance abubuwa yanda suke, ba kawai mutum ya dinga ɗaukan abin da kawai ya masa daɗi ba, kawai yake masa abu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, dattijuwa ce an fita yaki, Annabi yana cikin tsananin buƙatar ruwa shi da sahabbai, babu ruwan sallah, babu ruwan sha, babu ruwan amfani. Annabi ya tashi, Sayyidina Ali ya ce su nemo ruwa. Hadisin Imran bin Husayn yana sai Bukhari da Muslim. Ku je izhaba fabtaghi al-ma, ku je ku nemo ruwa duk inda yake. Mutum biya ta suka gama yawon su ba su samu ruwan nan. Suna tafiya sai ga wata mata ta to da tulu a kanta na ruwa. Suka ce mata, ina za mu samu ruwa? Ta ce, rabona da ruwa tun jiya yau. Suka ce, to ai sai ki shige mu je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka sa ta a gaba, suka yi ta har gaban Annabi. Annabi ya karɓi ruwan, ya nuna mu'jizarsa a ranar, ya sa hannunsa wa atlaqal azala, ya kwance bakin tulun, ya daga, kowa ya amfani da wannan ruwan. Bayan an gama duka, Annabi ya ce, ijma'u la, ku tattara mata sadaka. Suka tattara, mai kaza mai kaza ya kawo. Bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tura sahabbai su yaki, yana tura masu yaki su yaki a sannan inda matar take. Suka zamanto suna zuwa yaƙin amma ba sa taba area da matar take baki ɗaya. Mushrika ce, saboda alherin da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya, kafira ce mushrika. Ba jihadi suke ba, ba Allah ne ya ce a jihadin ba. To ka ce da kai ne kai fada mata za ka yi, sai ka kashe ta da ɗan uwanta. Fada mata za ka ke. Su kuwa sahabbai da kake cewa aqida su kake, suna da wannan tunanin. Alherin da ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su manta ba. Fa kana almuslimuna yughiruna ala man hawlaha wa la yusibuna sirma alladhi hiya fihi. Suna kai farmaki zuwa ga duk ƙauyukan da suke kusa da ita, amma ba sa taɓa rigar da take ciki, sai su tsallake. Yau da gobe ta ce, la ara annal qawma yatrukunakum amdan, ina ganin mutanen nan ba da gangan suke ƙyale ku ba, wannan alherin ne da ne musu yasa suke tsallakewa su kewaye su taɓa wasu, ni ba za su taɓa ni ba da ni da mutane. Ba musulunci suke yi, jihadi ba yana daga cikin manya-manyan ayyukan musulunci ba. Wanda bai kudirce jihadi ba a zuciyarsa ba har ya mutu, ya mutu a bisa mutuwa ta jahiliya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya kamata musamman muke ciki. Lantana wanda sabaninsa mafi kololuwa ka ce mushriki, to mushrikan Allah bai faɗi yadda za a yi da su. Akwai kafiran amana da yake yan uwan wani lokacin ba sa duba littattafan fiqh, akwai magana kafiran amana da sauransu. Duk wanda ya kamata mutum ya san me yake yi a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk kafirin da zai zauna a cikin musulmai, za a zauna salin alin da shi baya yi, duk wanda ya kashe shi ba zai ji ƙanshin aljanna. Man qatala nafsan mu'ahadan, ya kashe shi haka nan, lam yara ra'ihatal janna, ba zai ji ƙanshin aljanna. Shikenan sai mu zama marasa mafaɗa.
Sannan magabatan mu manyan malamai sai ka ƙananu suna fitowa suna suka su. Ina tarbiyya ce? Wani tun kan a haife ka yake hidima, yake sallah, yake ibada, kai baka san da yadda za ka kare. Kuma alherin da yake wa al'umma a yau ya fi na bango ne, abin da ya kare kai ba za ka iya kare ba. Kuma saboda tsaurin ido mutum zai fito yana magana, hatta abin da yake faɗa yana ja yana kuskure, duk mai karatu zai ji wannan kuskure yake, amma zai ga babban malami sai ce wai jahili ne, wai ce jahili ne ko yana da son zuciya. Akwai wanda baya kuskure. Kuma idan mutum ya san gaskiya, dole ne ga wannan gaskiyar in Allah ma mutum ya fata dole ne sai ta bakin ka za ta fita. In wani ya isar da ita ba shi kenan makai ka huta. Wannan abu ne mai cin wato duk wanda yake da tunani mai kyau kuma ya san yadda addini yake, abu ne na damuwa sosai sosai, abu ne wanda yake akwai damuwa sosai a cikinsa, abu ne na damuwa. Allah cewa yi la yanhaakum Allah anil ladina lam yuqatilukum fid din, Allah baya hana ku dangane da wanda ba su yake ku ba addini, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su fitar da ku daga gidajen ku ba, an tabarruhum, kun musu abin alheri, zauna lafiya da su, wa tuqsidu ilayhim, ku musu adalci. Allah yana son masu adalci. Anan da ya ce yana son masu adalci, adalcin duka ko kafiri ko musulmi duk kowa in kai masa adalci Allah yana son ka akan. Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da wanda ya saka nuna makiyayya da ƙiƙi juna suka cutar da shi. Ala inna ala bani fulanin laysu bi awliya. Ku saurara ku ji ahalin wani ba majibanta na ba ne, ba masoya na ba ne. Ya yaƙe su, za a zauna lafiya da su. Sai ce walakin lahum rahimun abullu hadhihi bilali. Sai dai suna da zumunta, duk da haka suna da zumunta wanda zan sadar da ita da sadarwa, zan jika wannan zumuntar in kar ta bushe ya zama babu ita. Kuma mutum duk yayi wannan, dan mutum ya zamanto addini ba shi da tarbiyya, za ka zo kana magana tamkar wanda bai je makaranta, babu wani ramzi na tsoron Allah tare da mutum. Mai amfanin wannan ilimin? Ba shi da amfani. Wa idza mru'un la aqla yurshiduhu wala adabun fa kaifa na'udduhu insana. Dan mutum ya zama ba hankali kuma ba ladabi, to ya za ka sa na cikin mutane? Ba haka cewa ana farin ciki da mutuwa, ina ake farin ciki da ka ji da kanka, ka ji da kanka, ka ji da kanka. Da haka wallahi muna cikin matsalolin da idan ba Allah ne ya riske mu da rahamarsa ba, za mu fada cikin tabiwa. Tamkar ba ma karanta Qur'ani. Wallahi wanda yake da nutsuwa, duk wata aya da zaka wuce, aya 1, 2, 3 a cikin Qur'ani, sai kaga wa'azin da zai saka nutsu. Amma da yake kawai tafiya muke yi, ana kawai karatun gashi nan, karatu kawai ana yi ne gashi nan, ba Allah ake fata da shi ba, sai wanda Allah ya taimaka. Wajen ta zama hanya ce da za ta sadar da kai zuwa ga Ubangiji. Kai ka bi kowa sanin haɗarin harshe, ka saki harshen ka, wanda Allah ya ce shine abin da zai kai wasu wuta. Kai tsaye kana da sanin wannan, ka sani kuma ka taki. Hatta wanda suke mushrikai, Allah cewa la tasubbu lazina yad'una min dunillahi, wanda suke kiran wani Allah kar ku dinga zagin su. In wa'azi za ka ce babu kyau, abin da ake kaza babu kyau, wannan alhamdulillah haka ake so. Amma ka ayyana mutum, ka soke shi, ka zage shi, kai kaza, ka faɗi munanan kalamai, shi ma wannan addinin ne? A ina za ka wannan a cikin hadisan annabi ko a Qur'ani? A ina? Mu da Qur'ani ya koya mana abin da ake cewa aljadalul Qur'ani. In ma za ka yi jayayya, Qur'ani ya nuna maka yadda za ka yi. Allah cewa yi ka gaya annabi ya gaya musu wa inna aw iyyakum la ala hudan. Ko mu ko ku kafirai, da kafirai baki, ko mu ko ku wani dai yana kan shirya, aw fi dalalin mubin, ko kuma akwai wanda da yake kan bata. To annabi bai san akan shirya yake ba. Amma wannan dan ka jawo kafiri ya ce ko ni ko kai wani dai shine mai gaskiya, wani kuma akan bata yake. Shi da ya san ba daidai yake ba sai zuciyarsa ta kare, kuma ya san kai ne mai gaskiya, zuciyarsa sai ta karkata ya bi ka. Sabanin da ka ce ni ne akan daidai, kai ne batacci, ka baza ma shi ba zai saurari ka. To shikenan duk wannan hikimar ta da'awa da Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati, sai da babu ita, an rusa ta kenan, babu ita. Ko mutum ya ka hadisin qadariya, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Wai ya ce in sun yi rashin lafiya ka a duba su, wanda ba su yarda da kaddara ba. Hadisi ne ya inganta, in sun mutu ka kuje inda suke. To shikenan annabi ya faɗi wannan hukunci mun yarda. To me yasa zaka ɗauko wannan ka sa shi a nan ka haɗa shi da wannan? Ya je dubiyar, akwai yaron da yake mai hidima bai yahude ne, kuma ya rashin lafiya ya je duba shi. Me yasa baka ɗauko wancan baka ɗauki wannan? Ya duba ba yahude ba da lafiya ya je duba shi. Ko ba hadisi ba ne? Hadisi. Da haka ya kamata mu kiyaye kanmu, musamman muke ciki, musamman muke ciki. Wannan ba addini ba ne. Ai kuma ita cewa addini ne, sunna ake ba kariya, manhaji wani manhaji ne ka bar abin da yake daidai. Annabi akwai wanda ya bi shi kyanta abu, baya fuskantar mutum da abin da in ya sanya maka zaka ji ba daɗi. Duk a cikin sufofin annabi haka ake kai tsaye gada ga ya fuskance ka da abin da ya san ranka ba za ka ji daɗi ba ya yi. Ballantana ya faɗi wata kalma mummuna. Shi yasa ya zo hadisi annabi yana cewa ya Ubangiji, duk wanda na ci zarafinsa ko na gaya masa kalma mummuna, ya Allah ka sa ya zama tsarki a gare shi a ranar kiyama. Malamai suka ce ba dan annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ba ne, ba mu ake koya. Ka taba ji annabi ya zagi wani ko ya ci zarafin wani? Ya taba ba, sallallahu alaihi wasallam. Shikenan mu ba za mu yi koyi ba, sai dai mutum kowa ya samu dama sai duk abin da ya ga dama. Yayin da rabbaka labil mirsad. Jana'iza ce aka zo wucewa da ita, mushriki kafiri, kamar yadda ya zo a cikin wasu hadisa. Sai annabi ya miƙe tsaye. A yana daga cikin sunonin da yanzu sun kusan sun mutu, mun ga ta zo wucewa kuna zanen an gano ta a miƙe, yanzu ba a yi. Kaga sunna ce tabbatacciya, duk da mafi karanci a ce mustahabi ce. Wasu malaman sun ce an shafa hukunci, amma ba shafe ba, yana nan. Wanda suka ce wajibi ne kuma su magana su tana da rauni, amma dai mandubi ne, zaka iya in ka ga mutuwa ana so ka tashi dan ka nuna babban lamari. Annabi ya miƙe da ya ga wannan gawa, sai aka ce masa ai jana'iza ce ta mushriki. Sai annabi ya ce alaysat nafsan, ba rai bace, rai ne. Da shike da duk wannan kyawun ta'adin sai mu ɓarar da su, mu watsar da su, mu tsaya mutum ya ta rikici a cikin abin da bai kamata ma ya rikicin. Allah ya sa mu dace. To kaga wannan zai nuna girman alkiyama. Allah ya ce wa asaru nadamata, kuma suka.